Masu sauraro, Assalamu alaikum, muna muku barka da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ne za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharhi na cikin shirin Labarina, inda har kullum muna muku lale maraba zuwa wannan tasha tamu mai albarka. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, sannan ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sharhinmu da zarar mun ɗora. Mun gode. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan rahoto daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai, inda a yau za ku ji mu ɗauke da sabon sharhi na Labarina, inda za ku ji yadda ta kaya wajen yadda ake kai amarya, wato Dr. Asiya, amaryar matar Mai Nasara, inda babu shakka a cikin ƙawayen amarya mutane ke da dama waɗanda suke kallon shirin Labarina sun ce akwai Jamila a cikin wannan rakiyar amaren. To haka zalika wasu kuma sun ce akwai babu Jamila a cikin rakiyar amare. To mai sauraro, sai ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ka ji irin rikita-rikitar da aka kaya wajen tantancewa shin akwai Jamila a cikin rakiyar masu raka amarya ko kuma dai babu Jamila. To har dai kana bibiyar mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo, za ka ji yadda aka yi Jamila ta shigo cikin rakiyar amare. To domin Jamila an samu wani gagarumin matsayi a cikin gidan yari, inda halin da ta nuna na halin mutanen kirki ya ƙara mata daraja da kuma kima a cikin gidan yari, inda babu shakka wanda aka bata ya rinƙa gadin Jamila tana neman alfarma a wajensa duk wacce take so. To haka zalika ta nemi alfarma a ciki domin a batta ta je rakiyar amarya na Dr. Asiya. Wannan haka ne ya sa aka je da ita wajen rakiyar amarya. Babu shakka wannan tabbas a zaune take da ita aka yi wannan rakiyar amarya. Amma kuma wasu mutane ke da dama sun ce ba ita ba ce, sakamakon cewa ita tana gidan yari kuma an tsare ta kuma an ce a ba ta tsaro 100%. To wannan dalilin ne ya sa mutane da dama ke cewa ba ita ba ce. Amma kuma mafi yawanci a cikin social media mutane da dama sun bayyana ra'ayoyinsu a kan haka, inda suka ce wannan tabbas ita ce. Amma dai ita ma abin da kuma za ku duba nan gaba shine Jamila dai ta samu shaida mai kyau a gidan yari, inda a yanzu haka dai Jamila tana da 'yancin zuwa ko'ina a cikin gidan yari, kuma za ta ci abinci mai kyau mai rai da lafiya sakamakon ɗan nata da ɗan cikinta da take raina. Haka zalika Fada dai ya shiga wani hali wanda bai so hakan ta kasance ba. To masu sauraro, da haka ne muka kawo muku ƙarshen wannan sharhi a ranar yau, inda a yanzu dai muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, ka daure ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai.